Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Yan masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin namu mai tarin albarka, wato Tarbiyya ta Gari Jari. Shi ne muke tattauna akan matakai da hanyoyi da ya kamata musulmi ya bi domin tarbiyyantar da 'ya'yan shi tarbiyya ingantacciya, tarbiyya irin ta addinin musulunci. A cikin wannan shirin, in ba ku manta ma, tattauna babban malamin mu, wato Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, malami ko masani akan harkar zamantakewa da kuma tarbiyya. Malama, sake maka maraba a cikin shirin Tarbiyya ta Gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, a makon da ya gabata mun ɗauko bayanai akan abin da shafi hanyoyin da suke kawo gurɓacewan tarbiyya. Muka ɗauki a mataki na ɗaya da na biyu har zuwa na uku, muka tsaya akan na huɗu, wanda ya shafi abin da shafi farag, wato barin lokaci ba cike shi da wani abu da zai amfanar da yara ba, wanda su za su nemi abin da za su cike wannan lokacin da shi. Ma za mu ɗan yi waiwaye kaɗan sai kuma mu ɗaura daga nan insha Allah ta'ala.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda mai gabatarwa Dr. Habib ya faɗa cewa muna tattaunawa akan abubuwan da suke gurɓata tarbiyyar yara wanda ya kamata iyaye su kiyaye.
Na'am.
Mun faɗi talauci mai tsanani da wadata.
Na'am.
In talauci ya tsanani, buƙatun yaro ba sa samuwa. In arziki ya tsanani kuma, sai a yi masa buƙatun fiye da ƙima.
Na'am.
To waɗannan abubuwan guda biyu suna halakar da yaro, suna gurɓata masa tarbiyya.
Na'am.
Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsari daga talauci da kuma kafirci.
Na'am.
Sannan muka ce yawan rigingimu da tashin hankali a cikin gida tsakanin iyaye da faɗace-faɗace da rigima da rashin fahimtar juna yana tasiri ya bi yara, tunda kullum suna gani, kullum suna ji ana zage-zage, uwa ko ita ce mai zagin uba, ko uba ne mai zagin uwa, ko mai dukanta ko tana dukansa, ko suna faɗa, yara suna gani zai bi su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan muka yi magana akan at-talaq wal firaq, sakin aure.
Na'am.
In an rabu, yaro zai wayi gari a tsakanin kura da sayaki. In ya tafi gidan babansa, zai tarar yana auren wata da bata son sa. In ya dawo gidan babarsa, zai tarar da wani da yake auren babarsa baya son sa. Mun ce yanzu mutane da yawa, in ka auro mace sai ga bata son 'ya'yanka. Haka kuma in ka auri mace, mutum ya auri mace sai ka ga baya son 'ya'yanta.
Na'am.
To waɗannan sai zama yaro ya rasa ina za shi. In ya tafi gidan kaka, kaka ta tsufa, ita ma ta kanta take, ba ta da waye wadda za ta san me ya kamata yaro ya yi. So da haka kullum yaro ya je can a koro shi, ƙarshe sai ya samu tsakiya, shine wata majalisa ko wasu abokai su ja shi su je su gurɓata tarbiyyarsa.
Na'am. Na'am.
To sannan muka yi magana akan na hudun, shine farag, wato bayar da ratan lokaci ba tare da an cike shi da wani aikin duniya ko aikin lahira ba.
Na'am.
Zai sa yaro ya je ya nemi abin da zai cike. Wani kuma ga lokaci ne mai tsawo mai faɗi za a bawa yara su ta wasa ko su je su ta cakuɗeɗeniya.
Eh. Na'am.
To na biyar shine a hulɗatul fasida wa rifaqus su.
Na'am.
Mala ya kira wannan shine cuɗanya da gauraya da yara waɗanda suke lalatattu. Wato wani ya yi sakaci nasa ya lalace, kai kana ƙoƙari a kan naka. To duk ƙoƙarin da kake a kan naka nan, inda zai dinga haɗuwa da lalataccen. Saboda abin da malaman tarbiyya suka faɗa shine yaro ya fi koyi da yaro fiye da babba.
Na'am.
So duk sanda ya ga wani garib, wani baƙon abu yaro ya yi, sai ya burge shi. Nan da nan sai kaga yana ƙoƙarin yin koyi.
Na'am.
To kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa misalin abokin zama na gari da abokin zama da ba na gari ba kamar hamilul miski ne wa nafikil khiri.
Na'am.
Wannan shine kyakkyawan misali da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, wanda malaman balaga suka ce wannan tashbihi ya kai matuƙa a wajen nunawa mutum abin da ya kamata.
Na'am.
Idan ka ɗauki mai sai da turare, ko yanzu ka shiga ko kantin turare ka shiga, abin da za ka fara ji a hancinka shine ƙanshi.
Na'am. Na'am.
Kuma da ka gamu da mai turare, ƙoƙari zai ya goga maka, ya sa maka ƙanshi, ka shaƙa ka ji turaren da yake siyarwa.
Isa maka shi. Eh.
So kaga ka amfana da jin ƙanshi, ya goga maka turare, kuma zama da shi ka ji ƙanshi. So ka amfana da wannan zama da kai da shi ta wannan. Kuma na fi kirkira mu fassara shi da mai yin walda yanzu.
Na'am.
Tun yanzu ba maƙera walda.
Yanzu gari na'am.
Duk masu sana'a za ka ga suna da bencin abokin zama, amma banda mai ƙira, banda mai walda.
Na'am.
Mai shayi za ka ga yana da bencin abokan zama.
A yini ana tattauna.
A yini ana taya shi hira, tela yana da na abokan zama. Amma shi mai walda, Saboda tartsatsin wuta da kuma gurin zaka ga duk yayi kace kace, yayi baki kirin, ga ƙara, ga ƙarafuna, zaka ga ba shi da aboki.
Eh. Ga ƙara.
So dan ka zauna, rigarka in fara ce kuma wace kala ce, za ta yi datti saboda hayaki da baƙin abin nan. Sannan ga zafi, sannan ga tartsatsin wuta, shi kansa sai ya sa gilas yake iya abin nan. Duk waje inda injiniya suke, inda ake harhaɗa ƙarfe ake walda, za ga ba kowa a gurin sai masu aikin.
Gaskiya ne.
To wannan shine misalin da Bahaushe yake cewa zama da maɗaukin kanwa. Wanda yake ɗaukan kanwa, an san masu tallan kanwa suna yi, ɗan garinta yana zuba.
Eh.
Wannan garin da yake zuba ga ɓaɓɓata musu riga. So in ka zauna kusa da su, wannan garin da ƙurar da ke fita daga jiki shi zai sa kai ma kan abin ya fari.
Eh. Za ka yi fari.
To an ce wata ran wani baba ya taɓa gaya ma ɗansa, ya ce, ya kai ɗana, ka kiyayi abokai lalatattu. Sai ce, ai baba, ni ina da tarbiyya, ina gani ne zan jawo su, ba za su jawo ni ba. Sai ce, to je ka siyo min tumatiri kwando guda mai kyau, ka duba duk tumatirin nan ka tabbatar babu ɗaya gurɓatacce.
Eh.
Ya ce to baba. Ya je siyo min tumatiri kwando guda. Sai ya ce, to je ka siyo min guda ɗaya kuma wanda yake ya fara riɓewa.
Na'am.
Akwai wajen masu da tumatiri zaka ji ana kiran wanda aka ware gwala gwaji.
Eh, ko bage bage.
Yawwa, ana kiransa magi magi.
Bage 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 ko bage.
Eh, to muna kiransa gwala gwaji.
Na'am.
To wannan in ka sai ce to ɗauko guda ɗaya tak. In ka ɗauko guda ɗaya ka ɗora shi a kan kwandon, bari zuwa da safe. Sai aka ɗauko tumatiri ɗaya wanda ya fara riɓewa, sai aka ɗora shi a kan wannan kwando guda na tumatirin.
Na'am.
Shikenan. Kafin da safe duk ya harbi wannan kwando gudan gabaki ɗaya, sai ruwa ne kawai ke tsiyaya ta ƙasa.
Ai.
Da safe sai ce je ka ɗauko min kwandon tumatirin nan. Yana zuwa sai ce, ai baba, duk sun lalace. Sai ce, me ya faru? Sai ce ai an ɗauki wani guda ɗaya an ɗora a kansu, to shine duk ya harbe su.
Eh, na gari sai suka sa su.
Ya ce to kaga abin da nake gaya maka kenan. Lalatacce guda ɗaya zai iya harbin duka na garin nan duk su lalace.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Shi sa ko a musulunci Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati yuriduna wajha
Yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Na'am.
wala tudrudil ladzina yad'una rabbahum. Kaga kaka kore su, ka zauna da waɗanda suke mutanen kirki, masu ambatan Allah, masu tunanin lahira. Kai ma sai ka juye ka koma tunanin lahira. Amma in kai ka tashi ka je gurin gurɓatattun, to nan da nan sai ka ga abu ya lalace.
Subhanallah.
To kaga ashe kenan wato dole ne mu ja hankalin yaranmu akan irin waɗanda ya kamata su dinga abota da su. Kuma abotan nan ta yara ba haɗa ta ake ba, su suke haɗuwarsu a unguwa. Kuma wannan yana sakacin da muke yi cewa ba za mu sa ido akan 'ya'yan wasu ba, sai mu sa akan namu kaɗai. Yanzu zan misali kai kawai ɗanka ne zai je masallaci ya sallah, ɗanka ne kaɗai zai shiga makaranta, ɗanka ne kaɗai za ka ɗauko malami yana koya masa Ƙur'ani. Abokansa da suke unguwar su ba sa zuwa masallacin, kuma ba ka haɗa su a koya musu tare. To abin da zai faru shine nakan da ya iya in abokansa zai zauna da su, to nan ne za su yi maka illa. So ya kamata a ce unguwa gaba ɗaya ya zama akwai kwamiti na kula da ɗa'a da tarbiyya na unguwar gaba ɗaya.
Na unguwan gaba ɗaya.
A sa wa ɗan kowa ido. In kuka ce iya naku kaɗai, to wanda ba sa zuwa makarantan, wanda suka lalacen, su za su zo su lalata naku. So dole sai mun sa ido akan wato waɗannan alkhulɗatul fasida da rifaqus su a makaranta ne, a gida ne, a kasuwa ne, a masallaci ne, a ina ne, sai ka tabbatar da wani irin mutum ɗanka yake abota da shi.
Na'am.
Kuma wannan abin da malamai suke cewa ka dinga hira da ɗanka da daddare ko ‘ya'yanka kafin ka kwanta. Duk sanda ka dawo daga wajen aiki ko gona, su zo su baka labari daga safe zuwa yamma me ya faru, me suka gani ya ba su haushi, ko me suka gani ya burge su.
Me ya faru? Na'am. Ya burge su. Na'am.
To wata ran zaka ga yaro wani kissar da zai baka na abin da ya burge shi, sai ka ga ko barna ce, sai kai maza ka gyara tun abin abu ya nisa.
Subhanallah. Na'am. Tun kafin nisa. Na'am.
Sannan kuma ka nuna, ka ba su labari ko ɗaya ko biyu kafin su kwanta, irin dai wanda iyayenmu da suke mana da sunan tatsuniya. Za ka ga an je wajen kaka ta yi muku tatsuniya ƙurunƙus kan ɗan ɓera, ta gata nan gata nan ku. To yanzu tunda ana ta samun ƙasas da ake ta da ƙisas Na salihin. To irin wannan za mu ɗora 'ya'yanmu mu dinga ba su labari ɗaya biyu, wanda ko uwa ta bayar ko uba ya bayar, ko a hira da su a ji wani abu da suka ɗauko, in mai kyau ne a tabbatar, mara kyau ne a musu gyara. Sai fa mun yi haƙuri fa mun yi aikin nan gaba ɗaya.
La ilaha illallah.
Da wani gani yake in dai har na sa ɗana a makaranta to shikenan na saka musu komai.
A makaranta shi kenan. Na'am.
To shi yaro kamar sa ne, akwai igiya a ba, akwai igiya a gaba. Malamai suna jan gaba, kai kana jan baya. In yayi can sai ka jawo, in zai dawo da baya sai a ja gaba. So sai kun riƙe kuna ja, can suna ja ta gaba, kai kana ja ta baya. To kaga abin da isa ake sawa sa mai rigima igiya ɗaya a gaba ɗaya a baya. Wata ran firgima zai yi gaban, zai danna na gaban, to na bayan sai su me? Sai su riƙe shi.
Na'am.
Wata ran kuma da baya zai juyo zai danna na bayan, shi kuma na gaban sai ya riƙe musu.
Na'am.
So sai mun haɗu mun riƙe gaba ɗaya idan muna son a kai.
To malam, ana magana akan abin da shafi cakuɗuwa tsakanin yara da abokan su da sauransu. Malam, shin maslaha ko kuma solution shine mu kulle yara a gida ko kuma ya za a yi?
Ai ba za a kulle yara a gida ba. Abin da muke cewa shine uwa da uba su yarda cewa suna da lokacin yaransu.
Na'am.
Suna da lokaci, kana da lokacin da zaka zauna kai hira da yaranka. Irin wannan shan kunu da ɓata rai da rashin cuɗanya da yara da iyaye ba sa yi a gida, sai mun cire shi yanzu. Ya zama lokacinsu mafi yawa tare da mu suke.
Na'am.
In kuma za su kasance tare da abokai, sai abokan da muka yadda su ma iyayensu sun ɗauki irin matakin da muka ɗauka. Yanzu misali kamar tafiya masallaci.
Na'am.
Kaga idan dai har yara za su dinga kamsu salawat, sallah biyar a jam'i, to zaka ga Allah yana tsare su. Dan da alama ta farko ni da mutum ya zo ya kama matsalar ɗansa sai in ce yana jam'i. To a nan za ga ya fara kame kame, sai in ce to daga nan matsalar ta faru. In dai yaro zai zama da shi ake sallah biyar, in kana nan ya je, in baya nan ma ka gaya wa uwa ta yi musu alwala su tafi masallaci.
Eh, biyar.
Suna salloli biyar. In ma akwai yanayi na tsaro a unguwa ba su fita ba a gida, lokacin sallah yana yi su tashi su sallah.
Lokacin sallah ya sallah. Eh.
To in dai ana salloli biyar ɗin nan, to za ka ga an samu sauƙi. Dan daga alamar lalacewa yaro ta farko shine ya fara gudun masallaci da makaranta.
Subhanallah.
Kaga masallaci wajen tarbiyya ne, makaranta wajen karatu ne.
Na'am. Na'am.
In aka ce to baya sallah baya zuwa masallaci, to ina yake zuwa?
Gaskiya ne.
Ka gani?
Na'am.
To kaga kai majalisa suke zuwa kenan. To wannan majalisa ita ce illa.
Ƙwarai, ƙwarai.
Kuma yanzu zaka ga wani abu da muke shine duk inda yara suke ba manya, duk inda manya suke ba yara.
Su zallansu.
Da yaro ya zo majalisar manya zai an ce kai me kake a nan?
Sha.
Tashi ka tafi. To gashi ko a cikin Sahihul Bukhari sahabbai sukan kama hannun 'ya'yansu su tafi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Da aka ce to an nan ba gaban manzo Allah ba ne, to gaban waye ku ba su waye ku?
Kun fi maza.
Kaga dama da shi za ku yi koyi.
Ƙwarai da gaske.
So maganganun da manya suke yi ne ba sa son yara su zauna a tsakaninsu.
Hasbunallah.
Irin majalisar mu ce ba yara ba su zauna ba. Haka su ma yara irin abubuwan da suke yi ba sa son su ga babba a tsakaninsu. To kuma zaman babba a tsakanin yara shine zai sa ya sa ido ya dinga kallon me ake yi ya gyara.
Na'am. Na'am.
Haka kuma zaman yara tare da manya shine za su ga abin da suke mai kyau su koya.
Na'am.
To ranar da aka ce an wayi gari yara su suke zaman kansu, su suke yankewa kansu me za su yi, majalisar su daban, a samu wani mai wayo ko a samu wani ja'iri guda ɗaya a ciki ya zama shi yake leading ɗinsu, yake ba su shawara, yake ba su maganganu, yake tura musu dafi. To sai kaga abu yayi illa.
Na'am.
So dole ne a dinga cakuɗa. An taɓa buɗe wani masallaci sai aka ce a yi kwamitin dattijai da kwamitin matasa.
Na'am.
To da aka kawo mun ba da shawara sai na ce waye shugaban kwamitin matasan? Sai aka ce matashi ne. Na ce waye shugaban kwamitin tsofaffi? Dattijai aka ce dattijai. Na ce to a musanya.
Shugaba wannan ya koma can.
Na ce shugaban kwamitin dattijan a sa matashi.
Matasa. Eh. Na'am.
Shugaban kwamitin matasan a sa dattijo.
Shi matashin sai ya ja shi, ya ja su tunda su bar su yake.
Eh, suka ce ai ba haka ake bar shi, to ai gyara muke so mu yi.
Eh. Yawwa.
Su matasa 'yan gaggawa ne da sauri. In dattijo yana jan su ba zai yadda ai wannan ba.
Na'am.
Shi kuma wannan matashi in aka ce dattijai ke jagoranta dole ya natsu.
In ya ja da ƙarfi sai su taka mishi sai na'am.
Ina za su riƙe shi. Amma shi yasa nace shi yasa ake ta karo tsakanin kwamitin dattijai, suna ganin laifin ku tsofaffi ne ba kwa son ai sauri, ku kuna ganin su matasa suna son ai sauri, saboda kun ware su daban, tunanin su can kaɗai suke yi.
Ba kuma eh suka gaggawa. Na'am.
Ku kun ware kanku daban, tunaninku na masu shekaru, masu ilimi, gogaggu.
Wasu sun yi aiki, sun yi ritaya, wasu sun yi kasuwanci, kun jarabta rayuwa, kun goge, kun yi shekaru, kun san duniya ciki da waje. Waɗannan ku duk sabon yanka ne, ba wanda ya san rayuwa. So suke a ɗauko komai a yi a gama yau, a yi ta ta ƙare.
Na'am. Gaskiya ne.
To in kuka ware su, kullum suna kawo a yi ta ta ƙare, kuna cewa ba za a yi ba. Kuna kawo abin da sai bayan shekara 2 ma za a yi, su kuma suna cewa ba zai yi ba.
Eh.
To sai a yi ta cin karo. Ko dai a haɗa kwamitin a dinga tafiya tare, ba wani ganin maganan dattijai da maganan yara, ko kuma shugaban matasan ya zama dattijo ne, shugaban yaran kuma dattijan kuma ya zama matashi.
Na'am. Eh. Ya zama Malam, an ce ana so yara su dinga wasanni da 'yan uwansu, kuma muna magana akan cakuɗuwa da sauransu. Malam, idan iyaye za su iya ba 'ya'yansu lokaci kamar yadda ka isharar cewa lallai a ba 'ya'ya lokaci. Za a iya ba su lokaci a zauna a yi duk wasannin da ya kamata da su, a ci abinci tare da su, a shiga masallaci, je masallaci tare da su, a dawo. Shin dole za a ce dole dai sai an samu lokacin za su yi wasan da yaran, ko kuma a'a iyaye zai zamanto sun cike wannan gurbin da ake so a cika?
A dawo.
Za mu ansa bayan hutun rabin lokaci insha Allah. Masu kallon mu, kada ku yi sada akwatin talabijin ɗin ku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, ku kasance lafiya.